Alhazan jihar Kebbi sun yi fitowa ta musamman a filin Arfa domin maraba da gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, wanda ya arfa tare da su domin neman yarda Allah cikin tawali'u da ƙanƙan da kai.
Dama wannan gwamnati haka take, idan ta yi aikin alheri mutane sun ka gode, za mu ƙara in Allah ya. Saboda haka ina ba ku tabbacin wannan abin da kun ga gani, in Allah ya gwada mana 2026 muka dawo aikin hajji, in Allah ya yarda, abin da mun ka yi nan yanzu nan wannan aikin hajji, in Allah so za a ga ƙari bisa ƙari bisa ga abin da mun ka yi. Abin da mun ka yi nan, ba wata gwamnati wadda ta yi ma mahajjatanta abin da mun ka yi. Saboda haka muna da tabbacin cewa irin goyon bayan da kuke bamu a koyaushe da addu'o'in da kuke yi, ba mu da dalilin da zai sa ba za mu gode muku ba. Za mu bi hanyoyin da ya kamata wanda za mu saka ma mahajjatan mu, Allah so za mu yi. Daga ƙarshe muna ƙara godiya kuma muna ƙara neman goyon bayan da kuma addu'o'inku. To jama'a, mun gode, Allah saka.
A wannan ziyara mai tarihi ga tawagar alhazai ta uku mafi girma daga Najeriya a hajjin bana, gwamnan ya samu rakiyar manyan jami'an gwamnati da shugabanni, ciki har da Amirul Hajji na bana, mai martaba Sarkin Kabin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, da wasu sanatoci da kwamishinoni da manyan masu ba gwamna shawara.
A tare da mai girma gwamna akwai tsohon gwamna kuma Alhaji Sa'idu Usman, Alhaji Yakubu Bala Tafiya, akwai Honorable Kogunan Gwandu, akwai Dr. Usman.
Wasu daga cikin jami'an gwamnatin sun yi koyi da gwamnan jihar Kebbi, inda suka sanar da bayar da nasu tallafin kuɗi ga alhazan ƙananan hukumominsu, abinda wasu ke kallo a matsayin matakin tabbatar da shugabancin gwamna Nasir Idris da hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin jagaban Gwandu Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo.
Ni abin da nake tunanin kila zan samu kusan 200,000 abin da ya je sama. Saboda ni dan Shanga Local Government ne. Sunana Haruna Ibrahim, Shanga Local Government. Abin da zan ce ga aikin haji, mun yi aikin haji shekarar bana da jin daɗi da yalwa da hikima irin wadda muka gani manyan mu sun yi mana. Sannan ni abin da ya ƙara birge ni da mai gida ina bu irin ƙoƙarin da ya yi, ina ganin himma shi, ina ganin mutum mai himma. Gaskiya ban ga mutum mai himma irin tashi ba, kamar wurin aiki da kiyaye matsayin kowa ga harka hajji daga wallahi ya ban shawa.
Sunana Aminu Abdullahi. Gaskiya mun yi hajji cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, babu takura, ba wata matsala. Sannan ga alkhairai daban-daban daban-daban wanda abu ne wanda yake bayyane. Sai dai ba abin za mu ce, sai dai mu ce gwamna Allah ya ƙara mishi ƙarfin mulki, Allah ya sa ya maimaita, ya sake maimaitawa.
Sunana Muhammadu Hayatu Gehuru. Da yake mun ɗora biya ma iyayenmu kujeru tun shekaru na baya, amma ba mu taɓa ganin ci gaban rayuwa kamar irin wannan gwamna na Ƙaura. Gaskiya ba abin da za mu ce mai illa dai mu yi ta mishi addu'a, Ubangiji Allah ya kai shi bagiran da bai zato ba na alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara ni'imta mu, kuma Allah ya ƙara hore mana duk shekara mu dawo kai irin wannan karama ta gwamna. Gaskiya alhamdulillah.
A cewar wasu da suka kalli tsarin da aka yi na aikin hajji a Kebbi, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo jagaban Gwandu ya nuna bajinta wajen tsara yanayi na jin daɗi da tsari mai kyau, wanda ya baiwa alhazai da jami'ai kwanciyar hankali a filin Arfa da sauran wuraren wannan ibada.
Alhazanmu na jihar Kebbi, in ka duba, sun samu tallafi tun daga tasowa daga gida har zuwa abin da ya kawo su garin Madina, har abin da ya kawo su garin Makka, har yau dukkan mahajjatanmu tun daga birnin Kebbi ba wanda ba a ba sabulun wanka ba, sabulun wanki, man shayi, harami da kuma a tafin ne an karan mu kowane mahajjaci da takalmi slippers. Bayan sun shigo cikin ƙasa mai tsarki, Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗauki mu kowane mahajjaci da jihar Kebbi a nauyin hadaya. Za a biya mu kowa hadaya, ko ma mun biya gaba ɗaya. Mutanenmu daga gobe za su soma bi izinin Allah ta'ala na yanka hadaya ta alhazai. Abin jin daɗi, bayan mai girma gwamna ya biya wannan hadayawa, ina tabbata ma kamar yadda ake gani, kowane mahajjaci na jihar Kebbi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba riyal 200 bayan kuɗin hadaya. Iyalan mai girma gwamna da Hajiya Zainab Nasare da Hajiya Nafisa, kowace su ta sun ba alhazai riyal 50-50, duka mai ne tamu na jihar Kebbi. Akwai minista na kasafin kuɗi na jihar Kebbi, shi ma kai ne ya ba dukkan mahajjatan jihar Kebbi riyal 100-100. Akwai 'yan majalisunmu na tarayya, 'yan majalisunmu na jihohi, kwamishinoninmu, masu ba gwamna shawara, ciyamomi na mulki, masu hannu da shuni waɗanda a cikin wannan gwamnati tamu, waɗanda a tare da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kowane ya iya kan nashi ƙoƙari. Na tabbata ba wani mahajjaci na jihar Kebbi wanda banda kuɗin hadaya da aka biya mai ba, aƙalla alhazan jihar Kebbi ko za su samu kuɗi fiye da riyal 500.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Kamar yadda ya yi a hajjin shekarar 2024, a bana ma Gwamna Nasiru Idris ya baiwa malaman addini dama su wa'azantar da alhazan, ciki hada shi kansa yana sauraro cikin nutsuwa. Bayan tsayuwar Arfa, hukumomi sun kwashe alhazan zuwa Muzdalifa cikin tsari da aminci.
Hajiya Zainab Nasare da Hajiya Nafisa, kowace su ta ba kowane mahajjacin jihar Kebbi riyal 50-50.
Kowane lokaci bayan kammala aikin hajjin na bana ne ake sa ran hukumar jin daɗin alhazan jihar Kebbi za ta sanar da fara jigilar maniyyatan zuwa gida Kebbi, farawa da jirgin farko cikin jirage 10 da suka kawo alhazan jihar Kebbi hajjin bana. A ƙarƙashin jagorancin Gwamna Nasir Idris da kulawar Alhaji Faruk Musa Yaro Enabo, jihar Kebbi ta zama abar koyi wajen gudanar da aikin haji mai cike da kulawa da jin ƙai, inda a shekarar da ta gabata ta lashe kambun zama jihar da ta fi tsara aikin hajji mai kyawu a cikin jihohin Najeriya. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa.